Turƙashi. Maryam Gombe ta ɗebo ruwan dafa kanta. Aminu J Town ya bankaɗo asirin gwamnan jihar Zamfara. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fayafayen bidiyon Maryam Gombe, fitacciyar 'yar masana'antar TikTok, sai ƙara bulbula suke, suna ƙara yawaita a masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu ta ƙara ɗebo ruwan dafa kanta, inda ta zazzagi Sheikh Isa Ali Pantami. Inda a halin yanzu fa wannan rikici da ta taɓurza fa, ita Maryam Gombe ita take ɗebo kanta da kanta. Domin ko fa a halin yanzu ta ƙara zuwa ta ɗebo ruwan dafa kanta bayan ta kuɓuta daga tarkon Ordinary President. To a halin yanzu ta ƙara komawa cikin komar Sheikh Isa Ali Pantami. Ku biyo mu sai ku kalla, ko kuma dai in ce ku biyo mu sai ku gano idon ku wannan faifan bidiyo na Maryam Gombe. Sannan ku biyo mu, haka zalika ku biyo mu ku ji wannan labari yanda Aminu J Town ya bankaɗo surukan, ko kuma dai in ce bankaɗo asirin gwamnan jihar Zamfara. Inda a halin yanzu fa wannan rikici, ko kuma dai in ce ya bankaɗo suruka ne, inda a halin yanzu da ake ciki fa ana neman Aminu J Town ruwa a jallo domin a kama sa. Masu sauraron mu, ku biyo mu sai ku kalli fayafayen bidiyon, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ina so zan yi magana ne akan mutanen da na ga suna ta posting din tsohon bidiyo na da na yi akan 'yan Zamfara da na Sheikh Pantami. To zan faɗa muku dalilin da yasa na yi wancan bidiyon a baya. Na farko dai na yi bidiyo ne akan 'yan Zamfara lokacin saboda abin yana min zafi in ga ana kashe 'yan Zamfara kuma a ce 'yan Zamfara suna bibiyar APC. 'Yan Zamfara musulmai ne, 'yan uwana. Ko da yau Zamfara ba musulmai ba ne, 'yan uwana, inda imani ba zan so in ga ana kashe 'yan Zamfara ba, barantana kuma musulmai ne, 'yan uwana. A lokacin ana mugu mugun ta'addanci a Zamfara wanda har a yanzu ana yin shi. 'Yan Zamfara su suka je suna daga tutar APC. Abin ya min ciwo, ya min zafi ne ya kasa na kasa yin haƙuri har na fito na yi wannan zage-zagen. Amma ku sani, idan da a yanzu ne Zamfara suka daga tutar APC, wallahi ba tutar APC Zamfara suka daga ba, ko tutar jahannama Zamfara suka daga, wallahi wallahi ba zan yi magana a kansu ba. Saboda babu amfanin yin kishin mara kishin kanshi. Duk mutumin da baya kishin kanshi, babu amfanin ka zo kana kishi a kanshi. Kun zo kun ɗauko tsohon bidiyo na kuna posting saboda a ƙara dogaro da shi, a ce dama halina ne, a ci mun mutunci. To ta Allah ba taku ba. Na Isa Pantami kuma, Pantami ne da kanshi ya zo ya gama tsine ma PDP, ya kira su da 'yan wuta, ya gama la'antar su, ya dawo ya shiga ciki. Kuma maganar da na yi a kan Pantami still maganar da ya maimaita akan PDP ce. Kuma ba ni kaɗai ba, hatta da malamai 'yan uwan shi ma sun fito sun kalubalance shi akan wannan. Ni a yanzu ba ruwana da magana kishin arewa, babu ruwana da abin da ya damu arewa, ba abin da ya shafe ni. Kawai fata na Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a arewa gaba ɗaya, har da Zamfaran su ma, har da duk yankunan da ake ta'addancin nan. In a yanzu ne, wala ba abin da ya shafe ni, babu ruwana da su. Sako zuwa ga waɗannan kilakilan matan karuwai da suka bar gidajen iyayen suka je suka ci Tafa, suka ci Ogira, suka ci Abuja, suka dawo gida. Na ga mata suna ta ihu, suna ikirarin a yanke min hukunci daidai da abin da na yi, kar a yafe min, ka a daga min kafa. To ta Allah ba taku ba. Da na so in sa ido in muku shiru, to na ga shirun ba zai yiwu ba ne, saboda ku ba ku da niyan denawa. Kun mai da magana ta neman trending, abin neman followers ɗinku. Kuna ta ikirarin, kuna kira kar a yafe min, a hukunta na. Har wata karuwa da na ga ta bar Najeriya tana can baiwa Larabawa, kilakin Larabawa, dadiran Larabawa, har tana kira kar a yafe min, dama halina ne. To ta Allah ba taki ba. Na ga wata tsohuwar kilaki da ta kashe aurenta ta je ta buɗe collection, tana ikirarin na zo ina ba da haƙuri cikin gadara. In ma da gadara na bar, in ma ba da gadara na bar ba, Allah ya fi ki sani. Na ga wata tsohuwar kilaki ita ma da ta kashe aurenta ta zo ta buɗe shagon siyar da maganin maza da maganin mata, tana kira kar a yafe mu. To ta Allah ba taki ba, tsohuwar kilaki, tsohuwar karuwa, kin kashe auren ki, kin zo kin buɗe shagon siyar da maganin ƙarfin maza da maganin mata, matsiya ta tsinannu. To ta Allah ba taku ba, kuma alfarman Annabi da Alkur'ani baƙin nufin ku akan ku zai koma. Kuma na bar ku da Allah, na bar ku da Allah, ban yafe muku ba. Duk wadda ta yi bidiyo ta zage ni, na barta da Allah.
Karuwai, ku da kuka gagari iyayen ku, kuka gagari mazan ku ne har za ku zo ni don kun yi magana ma a kaina in damu? Na ba wai damuwa ne ba, na zaɓi in fito in maida muku daji ne saboda ku sani ni baki na ba zai taɓa yin shiru ba wallahi. Ba wanda ya sai fito ya ci mun mutunci in ƙyale shi. Kuma magana a kaina ya tsaya haka. Duk ran da na ga wata ta ƙara kafa hoto na ko kuma ta yi bidiyo ta kira sunana, na rantse da Allah sai na mata abin da har ta mutu ba za ta manta da shi ba. Karuwan banza, 'yan iska.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Wasu za su ce mutuwa aka yi, ba mutuwa aka yi ba, amma abin da aka yi ya fi mutuwa. Saboda a jiya ne aka yi ƙoƙarin rubta mai martaba sarkin Biu. An ma rubta shi, ba ma za a rubta shi ba ne, an ma rubta shi. Inda daga jihar Maiduguri cikin ƙwaryar Borno aka kira shi aka ce zo za a yi conference meeting. Ya ɗauki alkyabba da babban riga da shi da tawagarsa suka tafi Maiduguri. Inda sun je sun ɗauka za a yi magana ne na ya za a yi a kawo ci gaba a jihar Borno, ya za a yi a yi maganganun da za a kawo ƙarshen insecurity a jihar Borno. Kawai sai aka bujiro musu da magana, wai magana akan wanda aka zaɓa a matsayin deputy gwamna. Shi kuma a nan ne sarki ya kwafsa, a nan ne sarki ya yi subutan baki, sai ya karɓi mic ya yi magana. Duk da dai shi sarki ne, gunda sarki ya kuskure shi ne bai kamata matsayinka na sarki, ka san al'ummar yankinka na Biu ba sa ƙaunar wannan mutumin da aka zaɓo musu. Al'ummar yankinka na Koya bayan Shani, Saudan Barna gaba ɗaya ba sa muradi, ba su ƙauna, ba su bege, ba sa sha'awar wannan mutumin da aka kawo matsayin deputy gwamna. Kai kuma matsayinka na sarki wai bari ka yi kara, kawai sai ka tashi wai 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 da gidanka da gidan shi mita 3 ne. Habaran kai daɗe, ba mu san sarki da ƙarya ba, kuma ban ce ka yi ƙarya ba, amma maganar da kai ba haka ba ne. Magana ni ban ce ka yi ƙarya ba, amma maganar da kai, na rantse da Allah, tsakanin gidanku da gidan mutumin nan da aka tsabo a deputy gwamna, billahi lazi ya kai tafiyan kilomita 800. Ba ku da wata alaka, baka san shi ba. Kai ma da ka je gun conference call ne aka nuna maka hoton shi ka gane shi. Amma na ga mai martaba sarkin mu na Biu ya ce wai ya san wannan mutumin. To ba ma ƙaunar wannan mutumin da aka kawo matsayin deputy gwamna, ba mu san shi, ba mu ƙaunar shi. Naga gashi nan an fara zuwa Miringa, wai ana tambayar mutane gaske ne kun san shi? In ba rami me ya kawo rami? Wai jama'a ku fahimta, wai mutum da aka zaɓo, wannan mutum fa da aka zaɓo deputy gwamna dan Chadi ne, daga Chadi yake can ba kuma Kanuri. Kuma mun sani Borno gari ne na adalci. In an ɗau bare bari an bashi gwamna, mu Baburawa mu ake ba deputy gwamna. Amma za a je a ɗauko mana mutumin da ya rayuwa a Chadi a ce za a kawo mana shi. Me ya sani a yankin mu? Wata lungu ya sani a yankin mu? Wata matsalan mu ya sani? Wani gudunmawa ya taɓa wa al'ummar Southern Borno? Babu wata gudunmawa da ya taɓa ba wani a jihar Borno. Bai taimake mu ba, bai taimaki iyayen mu ba, bai taimaki jihar mu ba. Ba mu san shi, ba mu ƙaunar shi, ba kuma wanda ya isa ya hana mu magana. Mai martaba sarkin Biu Bindi, to ko jela ne auke Bindi, cikin girmamawa mai martaba, abin da kai jiya baka yi daidai ba. Mai martaba sarkin mu na Biu, muna mutunta ka, muna karrama ka saboda kai mutum ne mai daraja mai kima. Amma jiya an yi ƙoƙarin a rubta ka, saboda rubta ka aka so a yi. Kai sarki ne, bai kamata ka saka bakinka a siyasa ba, babu ruwanka, muna da wanda muke so. Wannan shine bidiyo na ɗaya, akwai bidiyo 100 suna biyo baya. Kuma duk ɗan biyun da ya sace kafe ni, wayannan yaran na gangaren dutse, kuna ra'ayinku kuke faɗa, ni ma ra'ayina nake faɗa. Ni ma babur ne, ambur sai ambur, wallahi ƙarya ne wani ya hana ni magana.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu Maryam Gombe ta ɗebo ruwan dafa kanta, inda a halin yanzu fa wannan rikici ita da Isa Ali Pantami, ko kuma dai in ce Professor Isa Ali Pantami, ɗan takarar shugaban ƙasa, ko kuma dai in ce ɗan takarar gwamna a jihar Gombe. Inda a halin yanzu fa ita Maryam Gombe tana ganin cewar fa ta kawo, babu wata shegiya da ta isa ta taka ta ta zauna lafiya. To shi yasa fa daga 'yan masana'antar TikTok ta koma wajen shugabanni. To Maryam Gombe, ina kira ga fa ki nutsu, domin kuwa fa wannan ba abu ne wanda za a ce kina faɗa da manyan ƙasa ba. Sannan kun ga yanda Aminu J Town ya bankaɗo surruka na gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal Dare. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumi. Mun gode.